أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen annabi da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Yau muna iri na 19 wanda ya dace ranar Laraba, watan azumi shekara 1443, daidai wanda ya dace kwana na 20 watan Afrilu shekara 2022. Abinda za mu fada mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Inda za mu yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Muna addu'a magabata maluman mu wayanda suka riga mu wannan mazauni da suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi kansu, Allah sa sun futa. Dai namu take, Allah sa mu cika da imani. Tsofaffi mu, shugabannin iyaye, abokanan arziki, wayanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, wayanda suke da lafiya kuma Allah ka kara musu lafiya. Muna ci gaba da karatunmu tafsiri cikin suratul Nahl. Mun tsaya kan aya 99. Insha Allah za mu maimaita wannan aya no aya 99. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala yake innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah subhanahu wa ta'ala ayan da ke gabanin wanga aya tana ce muna fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta alqur'ani, ka nemi sari ga ka nemi sarin Allah daga ga shaitani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka da shaitani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fita cikin rahama. To shine Allah yake wannan shaitani, innahu damir yarji ilai, laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, bai da ƙarfi, bai da sultan, ai bai da iko kan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan ga ubangijinsu suna tawakkali, suna wakkala da al'amuransu zuwa ga waɗannan mutane. Shine maluma suka ce laysa lahu sultan, sultan shine hujja, ma'ana bai iya batar da kai batar wanda baka yi ka nemi gafara ka komo ga Allah madaukacin sarki. Don duk wanda ke koma bayan annabawa, shaitani na da iko kan shi, sai dai Allah subhanahu wataala in ya mishi kariya da kariyansa. Amma matuka kana tare da Allah, ka yi imani, to shaitani ba zai yi rinjaye ka ba ije ya sa ka cikin jama'ansa. Shine yake laysa lahu sultan, sultan shine ƙarfi, shine kuma iko. Ala alladhina amanu, wa'inda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan suna wakalar da al'amuransu zuwa ga Allah madaukakin sarki. To nan ga Allah yake alladhina amanu, imani kuma imani na gaskiya, ba imanin kariya ba. Indai imanin ka akwai kariya cikin, shaitani zai iya yaudare ka kuma ya iya rinjaye ka. Alladhina amanu, sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, duk abun da ya same su suna doka al'amarin, suna wakkala ma Allah, suna ba Allah, suna ce Allah ne, ba wanda ya sai muna wani abu shi abun da Allah subhanahu wataala ya so. To irin wayannan mutane shaitani bai iya su. Duk me ko in alheri ya same su suke Allah, in dai kishiyan alheri ne suke Allah. To irin wayannan shaitani bai ya rinjaye su. Amma duk wanda in yana cikin rayuwa walwala, Lokaci yake gane Allah, in ya shiga cikin wani kuncin rayuwa, shi yake wani ya yi mishi, shi ya ce yake zai duba, shi zai ce na je wurin kaza, na je wurin kaza. To wayannan mutane shaitani na da rinjaye kansu. Ko ya yi, shi shaitani samu mazauni cikin zuciyar shi. Shi yasa ya kawo batun tawakkul. Duk abin da ya same ka, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu shi da abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara zai same mu. Shi yasa lokacin da ka riga ka yi imani da Allah madaukacin sarki, bayan imanin nan shi ka yadda duk abin da ya same ka wurin Allah ya fito. In kana so abu ne baka samu ba, wurin Allah ne. In kana so ka same shi kuma, wurin Allah ne. In wani abu ya same ka na cuta, wurin Allah ne. In wani abu ya same ka na alheri, wurin Allah ne. Kar ka yadda wani ya zo ya ce maka wane bai kwana, wane ne ko wane ne ko wane ne ko wane ne. Duk lokacin da wannan magana ya riga ya shiga kanka, she ka imani da wannan magana, to shaitani ya samu sultani kanka kenan, ya samu ƙarfi kanka. Yanzu she ya fara kawai yadda zai batar da kai. Shi yasa duk lokacin da ka sa shirka cikin ibada, ka sa shirka cikin aiki, to she ka ga shaitani ya samu wurin shiga, ya samu ƙarfi, ya samu ƙarfi kanka, ya kare shi ya tabbatar da kai. Amma ko menene ya samu mutum, sawa rashin lafiya ne, ka ce wurin Allah ya fito. Sawa wani arziki ka samu, ka ce wurin Allah ya fito. Musamman Allah ya ce cikin wannan sura da muke karanta, fama bikum min ni'matin, yake fa min Allah. Duk ni'iman da ya zo daga gare ku, wai daga wurin Allah ya fito. Shi yasa an ka gan boka ya iya zuwa ya ce ma mutum wai ni na yi maka wani abu, na baka kuɗi, na baka kaza, na tsoratar da kai, don baka san inda ni'iman ya fito ba ne. In ka san inda ni'iman ya fito, to ni Allah ya riga ya bani, menene kuma zan shiga in tafi in ce wani kuma ya zo ya kara mini ko ya bani wani abu? Wallahi duk ni'iman da Allah subhanahu wataala bai ba mutum ba, ba uban mutum da zai iya baka shi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, me yake? Fala mumsika laha. Duk rahaman da Allah ya buɗe ma bawansa, ya ce kai zaka samu wan, kai zaka samu wan, wallahi fala mumsika laha, ba wanda zai tare wannan. Wannan kofan da Allah ya riga ya buɗe, fala mumsika laha, ba wanda zai kama, babu. Shine yake wa ma yumsik, wanda Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'di, kuma bayan Allah ba wanda zai saukar da wannan, ba wanda zai sake shi. In Allah ya sa zaka zama mai mulki ne, ba wanda zai hana ka, ka zama mai mulki. In Allah ya sa zaka zama mai dukiya ne, ba wanda zai hana ka zama mai dukiya. Don kana da wannan cikin zuciyanka, ka riga ka futa, shaitani bai ya samu inda zai shiga. In ya zo zai ce maka kaza, ka ce Allah ne bai kaddara ba. In wani abu kace so baka samu ba, ka ce Allah ne bai kaddara ba. Shi yasa mumini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu khair. Wai abun mamaci ga al'amarin mu'mini wanda ya imani, kuma muna batun imani na, muna imani na gaskiya ne, ba irin imanin da yake tattare da shirka ba, ba irin imanin da ya kasa ya bar al'ada ba, ba da wannan muke ba. Imani na gaskiya, imani na gaskiya, irin yadda Fir'auna ya zo kan jama'a Musa, ya zo kan yake wai zai rinjaye Annabi Musa, ya zo ya fito na fito da Annabi Musa. She bayan mutane suka gane gaskiya, she suka yi imani da Allah irin imanin nan ne. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati walladhi fatarana. Me suka ce ma Fir'aun? Faqdi ma anta qad, innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr fallahu khairun. To gaban Fir'auna fa, wanda yake ma alimtu lakum min ilahi ghairi. She lokacin da suka gane gaskiya, imani ya ba su ƙarfin zuciya da yake yanzu suna magana da Fir'auna ne. Da wanda ba su iya su yi magana gaban shi. Lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana. Ba za mu fifita ka ga barin abun ga gaskiyan da ya zo muna, bayanin da ya zo muna, Fir'aun, wallahi ba za mu fifita ka bar bayanin ga. Yau mun gan gaskiya.
Kana ce annabi Fir'auna, kana ce wai Annabi Musa boka ne, Annabi Musa dan sihiri ne. To gashi nan mun gane, mun gane sihiri, mun gane gaskiya. Bayan mun riga mun gane gaskiyan ga Fir'aun, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat. Sam shi suka ce wallazi fatarana, suna rantsuwa da Allah da ya halicce su. Da Fir'auna suke tsoro, ko yanzu sun bar tsoron Fir'auna, suka ce wallazi fatarana, wane ne ya halicce su? Shine Allah. To imani na gaskiya kenan gaban Fir'auna, gaban mai mulki, gaban mai iko, gaban mai ƙarfi. To irin imanin nan in ya shiga cikin zuciyar mutum, ba abun da zai razanar da shi, ba abun da zai tsoratar da shi. To shine irin imanin da ake buƙata. In kar ya kana da imanin nan, ko shaitani na tsoronka, shaitani ma yana tsoronka. Wani abu ya faru, wani yaron shi ya zama babu, shi wani shaitani ya zo ya ce maye kaza shi ya cinye yaronka. Shi ya ce tafi, Allah ya kaddara kamar yaro na ya mutu shekaran ga, ya mutu datin kaza kaza kaza, bai kara, inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, la yasta'khiru sa'atan wa la yastaqdim. Ya karanta mishi, shaitani ya koma. Ko ba haka ba? Amma ya zo ya yi maka magana, ka ce to ya kamata mu duba al'amarin, maganan kan nan kamar gaskiya ne. Ya samu sultan kanka kenan. Yanzu ya za ka yi? Ka nemi ka gane waye kashe yaronka. Wane ne ke kashe yaron mutum ba Allah ba? In ka riga ka san duk abun da ya same ka wurin Allah ne, menene za ka je ka yi bincike kuma ka san inda abun ya fito? Duba, mutum zai iya zama sababi ne, amma ba mutum ke kashe mutum ba. Ya iya zama sababi ne. Kwana ya riga ya kare. To duba, shekaran jiya wani labari aka bani nan kantin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wai mutane biyu ke fada, she wani mai mota ya zo ya saya, ya raba fada. Wurin raba fadan nan, she gudan nan bayan ya raba fada ya kare, she gudan nan ya fita baya, she mari dan uwan shi. She abun ya dame shi, ban sai she shi mai buga gudan nan, she fada ya mutu. Wai magana na justice. Mutuwa yake jira, amma sababin na nisa, ya kamata ya zo sababin ya shiga ya mutu. Don dai musulmai ne wurin na lafiya lau ne, Allah ne ya kashe mai shi kuma ya kaddara shi ne zai zama sanadiya, ya kare, ba a samun damuwa. Kun gani ko? Jiya da safe nake samun labari wai an kai magana justice kaza kaza kaza. To haka abun na faruwa nan kuma irin shi no ya taba faruwa nan ga Nanirgu. Wani mutum ya aza kekuna ya fito Sankansi za shi haka, da ya kai gaba ɗaya she keken nan ya débordé ya fita haka, she kwabe wani sofo, sofon ya faɗi. Da sai she ya saya, she ya doke sofon nan, yake sofo baka ji ciwo ba? Wai a'a. She guda dan wanshi wai kwanta, i kwanta, ike ya ji ciwo, i kai shi likita. Sofo yake wai shi bai ji ciwo ba. She kire jaka 5 ba sofo, wai za shi. Amma insha Allah kasuwan Sankansi mai zuwa zai dawo sai ya duba lafiyar shi, she ya wuce. Shi wannan ya ba shi jaka 5, she gudan ya zo yana rigima da sofon nan. Yanzu ya tafi abu ya same ka, jaka 5 ya yi kaza, me yasa baka bar ya kai ka likita ba? She rigima ya shiga tsakanin shi da sofon nan, she ya kwabe sofon, sofon ya faɗi ya mutu. To she abun zai zama fadan dangi, she suka ce shi ya kashe sofonsu, yanzu zai zama fadan tsakaninsu. Shi yasa Allah kiyaye. Duk abun da za ka yi ka kawo sauki ci ka kai, kar ka zo ka kawo damuwa. Wani lokaci ka gina rami, ka gina shi da kyau. In yayi zurfi kawai, me kai za ka fada ciki? Mutum ya ce bai ji ciwo ba, wai ba abun da ya same shi, kuma an ba shi jaka 5 ma. Bari ba shi dama ya je ci jaka 5 shi. Ashe kwana ya kare. Ya zo ya rigima, she ya suka zage-zage, she ya buga baban, baban da ya faɗi she ya mutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shi yasa duk mutum da ya zo wurinka, ka riga ka yi imani da Allah, wallahi kar ka shiga cikin wani dogon magana. Wane ya yi kaza, ka ce a'a, daga wurin Allah ya fito. Kuma ba abun da ke ba mutum ƙarfin zuciya kaman ka doki al'amari ka ba Allah. In ka riga ka doki al'amuranka, ka doki ka ba Allah, ka futa. Amma baka ba Allah ba, za mu karanta ayan da ke cikin Suratul An'am ne. Tun da ka riga ka ce alladhina, Allah yake alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, shirka kenan. In kai imani, she baka garwaye imanin ka nan da shirka ba, to kai kana cikin zaman lafiya, kana cikin kwanciyar hankali. Mutum ne zai gamu da kai hanya kawai, she ce wane kai ne wane? Eh, wallahi an zo wurina ne, haka ne suke, she su kira ka waya, wai an kawo sunanka wurina, wai a kashe ka, Amma ni na gan kaman kai mutumin kirki ne, baka laifi, shi yasa nake baka labari, ka zo mutane na bayan ka suna kaza, suna nema a kashe ka. To zai razanar da kai, shaitani ne zai razanar da kai ne don ya ci kuɗinka. Wa zai iya kashe ka ba wanda Allah ya so? Abin da ake ciki kenan. Amma imanin ka na da ƙarfi, ba wanda zai yi maka 419 ya ci kuɗinka. Don yanzu neman kuɗin ya kai yanzu kowa na amfani da wayon shi ne ya ci hannun wawa. Wayon shi yake amfani da shi. In ya duba kamar shi wayon shi ya fi naka, shi ya ci hannunka. Bai sai, bai sayar ba, amma ka kawo mishi kuɗi ya ci. Shi ya barka da gashi. Eh mana, shi ya ce kawo rago, in cire gashin rago ya baka, ya daure ya baka, kai ka wuce da gashi, shi ya riƙa rago da nama. In ya ga dama ya je ya yanka ya ci, in ya ga dama ya je ya sayar ya karɓi kuɗi. Shi ya baka kai gashi da farin zare da wani abu yana wahaltar da kai. Ko ina kake yana cikin aljifunka, ko ina yake yana cikin motanka, ko ina ka, in wani abu ya kana nema ko ka manta da shi gida ne, sai ka je ka gudu ka doki ka sa aljifu. Kana wahala. Kana wahala, shi yana nan yana cin nama, yana sayar rago, yana jin daɗi. Kuma shi na cikin kwanciyar hankali fa, bai da wani damuwa. In ya je ya tuntube ne, shi ya kira shi, wani jiya da dare na gan wani abu, ya ne duba mini, shi ya ce kai, kai hankali, hanyar ka yau kar ka bi shi. Kuma bai bi hanyar nan. Wani gan ya gane ka ya gaishe ka yau, kar ka amsa mishi. Akwai mutane ka ce mai salamu alaikum, ya kaman bai ganin ka. An ce mishi kai amsa sallaman ka. Dan wanka musulmi. Ka zo za ka gaishe da hannu yana haka, bai so ya baka hannu. Don an ce wai kai sa hannu, ya sa hannu ka same shi ka kashe shi. Alladhina laysa lahu, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu. Shaitani bai da ƙarfi kan wanda suka yi imani. In kai imani, to bai samun ƙarfi kanka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan duk al'amarin ka ka doki ka wakkala ka da ka ga ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ce kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. To ma'anan shi, in dai baka yi tawakkali ga Allah ba, dole ka yi tawakkali ga wa? Ga shaitani. Shi yasa shekaran jiya ko yaushe ne makon da ya wuce na yi magana. Akwai waɗansu mutane in suna tafiya, in suka yi tuntube kan kafan hagu, sun ke inda za su na tafiyan bai da kyau, ko ba haka ba? Sun wakkala da al'amuransu ga shaitani kenan. Wani na nan da sassafe mace ta sai kaya, wai bai karɓan kuɗin hannun mace, sai dai namiji. Ya wakkala da al'amarin shi ga shaitani kenan. Wani na nan zuwa za a sai allura da safe, ban sai da allura, saboda me? Ya wakkala da al'amarin shi zuwa ga shaitani kenan. Wanda bai wakkala da al'amarin shi zuwa ga shaitani ba, ko menene ya same shi, kawai kuɗi yake nema. Wa zai kawo kuɗi sai shi ya karɓi. Ba yana cin riba ko bai cin riba? To wanda ya wakkala da al'amarin shi ga shaitanin nan, kuɗi na wuce shi. Nan duniya kenan fa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wani wai shi yana wucewa ne, wai wani bakin kare zai wuce gaban shi. Shi ya nemi ya kira tambaya, menene tawilin shi? Bakin kare ya wuce gaban shi, ya ƙetare hanya. Ka tama ka kira shi ke tafi ba wani damuwa, bakin kare dai ne, bai ce haka sam. To, ai shekaran jiya na gwada maka. Na ce kaza, kaza, kaza. In ba don muka yi kaza ba, da shi kenan fa. Da kai ka mutu kenan, amma abun da muka yi shi yasa ya wuce bai same ka ba. Shi ya kara ba malamin nan gaskiya, ko wannan boka ya kara ba shi gaskiya. Ya ce gaskiya ne. Yanzu yana neman mishi kiliyan, don shi ya gani da idon shi. Da zai mutu ya samar da shi bai mutu ba. She kowa ya gani kana so ga je ka gan wani. She ya zo ya ce maka wani ga kake gani mai arzikin nan, ni ne, ni na bashi arzikin nan. Don ya san ba yanda za ka yi ka je ka tambaye shi. Ya ce suna aiki tare da mu ne. Mu muke musu kaza, mu ke musu kaza. Ya ce wane da kake ganin shi da arzikin nan, ka tama banza ne. Mu muka taimaka mishi. Ya kashe yaron shi ne ya samu kuɗi. Ya binne zaki da rai ne ya samu kuɗi. Ya yi kaza, she kai ma ka doki maganan nan kana zuwa kana yi cikin gari. Ashe ka je wurin boka ya batar da kai, yana batar da kai, yana karawa. Sai yanzu kana bata ma dan uwanka suna, shi bai da labari, tun Allah ya halicce bai san inda akwai boka ba. Yana kasuwanci ne, dala ya kawo dala, dala ya kawo dala, dala ya kawo dala. Mu ba san kaman kasuwanci yana nan kaman ilimi ba ne, ba tashi yau gaba ɗaya samu kuɗi. Duk wanda ya samu kuɗi ka san kaman ya dire cikin kasuwancin ne. Akwai waɗansu mutane, wani lokaci muna da wani sofo, shi ma yana san kansi ne. Sofon ya samu kuɗi, ya samu kuɗi.
To da kuɗin yayi yawa, she mutane na ce ba banza ba ne, maganin kuɗi ne. Maganin kuɗi ne. Da ya shi ana ce maganin kuɗi, shi abun na bashi dariya. Tsohon nan, wani rana muna fira yake ce wai Diana, wai yanzu kasuwanki ya bata. Wai lokacin da mun fara muna amfani da kuɗin mu, an tama yau muka samu kuɗin nan. Yake gwadawa da akwai wani télé écran kanana, écran 14. Télé nan daga baya na sai da shi 30 000, 25 000. Da suna sai da télé nan 150 000 ne da. Wai kasu, wai da ma, da lokacin da ana sai da télé nan 150 000, ko sun sai da shi zamani na 30 000 ba su faɗuwa. Kun ji fa? Wai lokacin da ake sai da télé nan 150 000, 140 000, wai lokacin man suka sai da télé na 30 000 francs, wai ba su faɗuwa. Wai lokacin waye san hanyar Chine, waye san hanyar Dubai? Mutane ba sani ba. Wai su ya su sai kaya 25 000, sai da shi 150 000. Wai in ka kawo conteneur guda, in ka te so guda ka kawo conteneur guda, wai bukatan ka ya biya. Musamman wai kana kawo conteneur cikin shekara so biyu, so uku, so fudu. Kana ciki shekara 10, shekara 25, lokacin da ka kai shekara 30 ciki, yanzu ka gan kuɗin ya yau, bari in gine bai sa ke kana da maganin kuɗi. Ba san kaman ka daɗe ciki baka musu magana ne. To ai lokacin da yake cin riba, shi ya zo ya ce muku ina cin riba. Ya yi ƙoƙari tara yanda zai tara ne, kamin ku zo ku gane raison na shi bukatan shi ya biya, ko ba haka ba? To haka da yawa suka yi suka samu kuɗi, amma ba sani ba lokacin da suka fara suna sai mota, suna gini, suna kaza, ke wane ga yaushe ne fara ya samu kuɗin ga maganin kuɗi. Shi ya gwada maka maganin shi. Ya gwada maka maganin shi. Ba, ban ce wai ba masu bin hanyar shaitani na neman kuɗi ba, amma yawanci ba magani ba ne. Aikin da suka yi kazamin riba suke samu suka samu dukiya. To duba, gaskiyan Allah, shaitananci bai ba mutum dukiya. Inda akwai ainihin ni imani na, abun da ni na imani da shi, ba lalle ba ne sauran su yi imani da wannan ba. Kuma ba batun ayan Kur'ani nake ja ba ko hadisin Annabi ba. Amma na duba gaba ɗaya cikin fahimta na, na ayoyi da hadisan Annabi da yanayin rayuwar ne, na ce dukiya ba maganin shi, maganin shi ne ka tashi ka nemi Allah ya baka sa'a. Don me yasa nake haka? Don ni na yi lissafi ne, inda akwai maganin dukiya, wane ne zai zama talaka? Wane ne bai ya je nemi magani? So nawa ce wane ya je ya nemi maganin kuɗi, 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 amma ya fi kowa talaka cikin gari. Wanda ya je nemi maganin kuɗi ya samu kuɗi, ya yi sauri ne ya tafi, wallahi ko bai tafi ba ya samu kuɗin nan. Sauri dai ya tafi. Don Allah ya riga ya sa shi zai zama mai kuɗi, ya samu dukiya. Inda bai sauri ya tafi ma ba, da ya samu dukiya. Amma ya yi sauri don bai yarda da Allah ba, she ya tafi bayan shi, tun da Allah ya kaddara ya samu dukiya na, ya samu dukiya. Daga wurin nan sha kama shi da laifin da ya je wurin masu boka ko masu sihiri. Kai, magani, kuɗi na da magani. Wane ne bai nemi maganin? Da Allah yake akwai talaka ko ba akwai mai kuɗi. Ai cikin Kur'ani ma akwai talaka akwai mai kuɗi ko? To inda akwai maganin da ke sa mutum ya zama kuɗi, ma'ana ba talaka kenan. Don kowa ya tashi ya je nemi maganin. Mun san maganin ciwon kai akwai shi, paracetamol, kowa na zuwa yana sai muna gani, ko ba haka ba? Maganin kuɗi? Maganin kuɗi shine ka tashi ka yi aiki, Allah sa maka hannu. Ba mai kuɗi kuma da ke zaune bai da aikin da yake yi. Yana da aiki yana yi, yana yi. Yana da itace ne da ke haifar da kuɗin nan, kowane safe yana zuwa yana kantewa. Yana da wani akwati ne kuɗin na zuwa ana zuba ciki, yana zuwa yana diba. Ko an ce yana da maganin kuɗi yana aiki, an san kaman ga su container, ga su remorque, ga su kaza suna mishi aiki. Shi yasa ka je ka nemi kuɗi ta hanyar da ya dace, Allah ya baka, in ya kaddara ka samu. In ya kaddara baka samu kuma baka samu, ba wanda zai bar ka samu. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Babu. Shine Allah ya ce duk wanda ya bi shaitani, shaitani zai rinjaye shi. Wanda bai bi shaitani ba, shaitani bai da iko kan mai shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu da shaitani. Yake innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Hakika shaitani na da iko kan wanda suke bin shi ne. Allazina yatawallawnahu, masu bin shaitani, masu bashi abun ga, masu ba shaitani biyayya, wanda suke ma shaitani biyayya, shaitani na da iko kansu.
Wallazina hum bihi mushrikun. Masu yi shirka, suna dokan shaitani, suna yi shirka. To wayannan mutane shaitani na da iko kansu. To shi yasa in ka ga mutum na tafiya kan ruwa, kai baka mamaki, cikin zangon ga yake. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Ko kana tafiya kan ruwa, ni ban ba dokan ka annabi ko wani ba mu'jiza ba ne, kana cikin ɓangaren da wallazina hum bihi mushrikun. Ka yi shirka, ka kai degree, shi shaitani maka hidima. Don shaitanu na nan na aljannu za su suke mun maka hidima, mun za duk abun da kake so mun kawo maka, mun yi maka hidima. Amma ga sharatin hidima, shi ka zama mushriki, ka zama kafiri sansan, ba irin na wasan ba. Shi ka zama kafiri yanda ya kamata. Daga wannan lokaci mu ma mu yi maka hidima, amma ka san baka da kiyama nan duniya dai, na daidai rayuwar da Allah ya baka mu yi maka hidima, amma bayan mutuwanka to khalas. Me shi ke ya yarda. Amma farko abin da za ka yi, ka zama kafiri, ka nemi Kur'ani ka saya kan shi, ka yi wanka sirara. Shi ke na yarda. Ya buɗe Kur'ani, ya tashi ya saya kan Kur'ani sirara, ya yi fitsari kan Kur'ani, ya yi wanka kan Kur'ani. Wasu suke to bayan haka kuma muna neman gaba na bani Adam da za ka yi kaza, ko ka je ka saya kan kabari da dare ka yi wanka sirara kan kabari, ya je yi. Shi ne masu tone kabari na suna neman gaba, don an nemi gaba ya mishi kaza na mutum. To ka yi wa'annan duka sharatotin da suka bi, ka bi, ka bi, ka bi har ya ka sai to shi kenan, daga yau ba ka ba Allah, yanzu kai namu ne. Shi ne wa'ansu abubuwan da kake gani dubu-dubun da wayan suke yin nan, dubu-dubun nan duka na menene? Bayan ya yi shirka da Allah, ya zama kafiri, sannan shaitanu suka bashi wannan dama. To kai baka wani abu, kaga mutum ya tashi wai bai shiga jirgi a kai shi Makka ya je ya dawo, kai mala'ika ne? Eh? Gaskiya shaitananci na kai ga mutum an kai shi. Kuma wannan ba dalili ba na wa mai shi mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki na shiga jirgin sama ne, ko ya tafiyan kafa, ko ya shiga mota, ya doki dai wasilan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a bi a tafi, ya doki wannan ne. Don Allah bai taba yi bani Adam ya tuma ba. Wane ne ya ga cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam an karanta Annabi ya tuma ya je Makka, ya je Madina? Inda wannan abu ne gari ne na kyau ka tuma ka je, da hilo ranar hijira, ranar da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka da Abubakar, da ba tafiya za su yi ba. Me za su yi? Shi Allah ya sa kun fa yakun da tuma da su a kai su Madina, ko ba haka ba? To in Allah bai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba, shi a waye gari a ce kai kana tuma kana zuwa Makka, bai razanar da mu, bai kara muna komi. Wace kai ka? She ka gwada muna irin jirgin saman da ke dokan kai, kai ka kai kade. Kana da jet privé ne? Ko kana da jet privé, she ka bi dokan abun ga aéroport, dokan tsarin tafiya. Wai wani mutum Mali yana da tapi, tapin na tuma yana kaza kaza, ƙarshe ba karya ba ne. Ya tapi zai tuma, yana da inji ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. An kama shi, ban kira suna, wani cikin masu haidara haidaran Mali nan ne. Wai yana da tafin da ke tuma, yan siyasa na zuwa wurin shi ka aje 50 million ko kaza kaza kaza, ƙarshe an kama shi. Karya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wallahi, a tuma a je wani wuri, tunda kai ba sunsu ba ne, kai ba shirwa ba ne, indai kai bani Adam ne, ka yi tafiya ne ko ka shiga jirgin sama. Kuma gaskiya, inda abu ne da ke da kyau, da ke ana dokan mutum haka, wallahi da mun ga an doki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tuman da Annabi ya yi ma Burak na zuwa Isra wal Mi'raj, tarihi ya tabbatar an kawo abun hawa ne ko? Ko ba haka ba? Wannan lafiyayyen hankali ke karba. Wai wane Mu ba mu shiga lori, mu ba mu shiga jirgi, amma ka tai Makka ka gane mu. To shine me? Allah sa mu dace. Nan ga kusa kusa ga wani dan uwanmu yana Wurin Yanga. Wai mutane sun tai Wurin Yanga, sun tai, wai sun gan seku, wai sun gan sekun su abun ga, ya sunan shi, Makka. Kuma su suna ganin shi yana nan Wurin Yanga fa. Wa amma ashe da hajjin yake, wai ya tai wurin nan, wai wanda suka je hajji sun gane shi wurin. Yana ƙarfafa zance fa. Wai an gane shi Makka. Nake to shikenan, Allah ba shi ladan hajji. Hey jama'a, kana so ka je Makka, je ka tanada guzurinka. Sai jirgin sama, in kana kusa kuma kai ka je da kafa, in da mota ne, don hajjin nan ba ta fuskan da ba a zuwa. Don kira ne da Allah yake ya ba Annabi Ibrahim, wa azzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Masu zuwa cikin jirgin ruwa, masu zuwa jirgin sama, masu zuwa da kafa, masu zuwa da mota, masu zuwa da kafa, masu zuwa da mashin, masu zuwa da zaki abun hawa, masu zuwa da doki, masu zuwa da kaza, mutane na zuwa ta kowane. Amma ka tashi nan Dapangu baka shiga jirgin sama ba, ce kana Makka, abun ya ba mu mamaki. Kuma bai yi ne baka shiga jirgin sama ba, to she ka gwada muna waye kai ka. To wannan ba karama ba ne, ba komai ba ne, ba mu'jiza ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. In kai ma shaitani biyayya, shaitani yayi maka wayansu hidima, aljanni yayi maka wayansu hidima, amma ba dalili ba ne wannan ne zai sa ce kai ne mutumin kirki ba, kai ne waliyin Allah ba. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya gwada muna su ne suwa, menene yake? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Bai ce alladhina ana dokan su da wani abu kai su Makka ba. Wanda suka yi imani suna da tsoron Allah. Allah yake la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, nan ga duniya da lahira. Amma bai ce suna da wani sifa ba da suke tuma, suna da wani sifa ba da suke hawan ruwa, suna da wani sifa suna tafiya cikin laka kura na tashi, suna, a'a, allazina amanu wa kanu yattaqun. Kuma mai imani da mai takawa irin abubuwan ga bai abu mishi. Ya san kana karanta littafin Allah nan, ba wanda zai zo ya maka 419, yayi kadan. In ka ga wani zai maka magana gaba ɗaya, karɓi hankalin ka, ka tashi kana goyi bayan shi. A ce wani ya mutu ya dawo nan ga ponwar ka ce gaskiya ne, baka san ayan Qur'ani ba ne, baka san musuluncin ka ba. In ka san duba da ana ce wani ya mutu ya dawo, duk wanda ke da imanin gaskiya bai taba ba abun gaskiya ba har ranar aka gane karya ne ma. Amma wanda bai da imani na ƙwarai, imanin shi na da rauni, bai san addinin shi ba, bai san ma'anar mutuwa ba. Eh malam, gaskiya ne fa, ni na tai na gan shi yana da kwariya har na sa kuɗi ciki. Ya fara yana neman kuɗi mana, akwai kwariya, wai wanda ya tai duka shi ka sa kuɗi ciki. Yana business shi, kuna nan kuna ba kanku wahala. Allah ya sa mu dace. Shine Allah ya ce, innama sultanu, hakika iko shaitani na da ƙarfi da iko alal ladina yatawallawnahu, wanda suke taimaka, suna aiki da shi, suna taimaka ma shaitani, suna ma shaitani hidima, shaitani na da ƙarfi kansu. Wallazina hum bihi mushrikun, wanda kuma suke ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka, shaitani na da ƙarfi kansu. Duk lokacin da kana shirka, ka san kamar shaitani na da ƙarfi kanka. Don me yasa? Duk maganan da aka yi maka na bata hankalinka, ka imani da shi. Amma baka ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka, menene kuma me zai baka tsoro? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idha baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idha baddalna ayatan makana aya, mun sake aya, mun musanya aya da aya. To wannan na koma da mu cikin wani maudu cikin ulumul Qur'an, ana ce mishi an-nasikh wal mansukh.
Menene annasikh wal mansukh? Allah zai aiko da hukunci, bayan ya aiko da hukunci, shi ya sake dawo da wata hukunci daban wanda zai share na farko, saboda hikimomi na Allah madaukacin sarki. Imma hukuncin farkon na da wahala, shi Allah ya kawo muna sauki, ko a'a, hukuncin farkon na da sauki, Allah ya kawo muna wanda ya fi ƙarfi, ko Allah ya sake hukuncin ga, ya kawo hukuncin ga saboda lokaci ne ya sa lokacin ga a yi kaza, in lokacin ya kare a sake a zo a yi kaza. To hukunce hukunce na da yawa cikin annasikh wal mansukh. In za mu kawo shi da yawa ba za su fahimta ba, don ba ɓangare su ba ne, amma in dai cikin ajin karatu ne an yi bayani. Zan kawo misali. Domin duba cikin Suratul Bakara, akwai ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo da mace mijinta ya rasu ya batta, tana shekara guda ne cikin takaba, shekara guda. To ana cikin wannan, shi Allah ya zo ya sake kawo shi wata 4 da kwana 10. Misali nake bayarwa da ake ke annasikh wal mansukh, da yake wa idza baddalna ayatan makana aya, shine nasikh wal mansukh. Muka musanya aya a madadin wata aya, nasikh wal mansukh. Allah yake cikin Suratul Bakara: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Shine aya naka, amma ina zo ayan farko: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. إلى الحول, shekara guda tab za ta yi takaba, ko ba haka ce Hausa? Takaba wata shekara guda, wata 12, kun ga yayi yawa. She aya Allah ya sake wannan aya, ya yi nas, ya shafe wannan hukunci, ya kawo hukunci na biyu, shine yake wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake wayanda suke mutuwa suke bar mata take matayensu, wai matan nan su yi takaba wata 4 da kwana 10. Kun ga na farkon nan na da wahala, shi Allah ya rage, ya kawo shi mai, ya kawo shi wata 4 da kwana 10. To shine ake ke annasikh wal mansukh. Allah ya ce in ya ga dama i musanya aya da aya, hukunci da hukunci. Ina fata ana fahimta. To ire-iren suna da yawa cikin Alkur'ani mai girma. Akwai wa'ansu ayoyi an share su amma hukuncin suna nan. Akwai wa'ansu ayoyi suna nan amma hukuncin su ya zama mansukh. Akwai suna nan daban-daban daban-daban, ana gane cikin babin nasikh wal mansukh cikin ulumul Qur'an, usulul tafsir. To abun da ya kawo wannan bayani shine muga da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza baddalna ayatan makana aya, muka musanya aya a matsayin aya, mu sace wanga don mu share hukuncin ga, mu kawo sabon hukunci. Wallahu a'lamu bima yunazzil. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya fi san abun da yake saukarwa. Ma'ana in Allah ya kawo hukuncin ga, shi ya sace hukuncin ga ya kawo wata hukunci daban, Allah ne ya san abun da ya sa yake wannan. Kuma wallahi rahama ne ga mu, rahama ne mai ga khalikai da bani Adam, shi yasa yake kawo wannan. Wallahu a'lamu bima yunazzil. She su ce qalu innama anta muftar. She Quraishawa kafirai suke kai annabi kai makaryaci ne, me yasa zaka kawo hukunci yau, gobe a ce kuma an sake? Shi yasa menene ya kawo wannan kisa? In aya ta sauko daga Alkur'ani mai girma, don akwai at-tadarruj fi tashri'. Shari'a musuluncin da muke ganin gaba ya zo gaba ɗaya ba ne gif ba, bai zo gaba ɗaya ba, ya zo ne sannu sannu. Muna ci gaba ana kara muna, muna ci gaba ana karawa, muna ci gaba ana karawa, har ranan da ya zo ya kai al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Ranan nan ya kare. Allah yake ya cika muna addini, Allah ya cika muna addini mu, kuma ya cika muna ni'imomin su, kuma ya yarda addini musulunci shine zai zama muna addini. Ranan nan an riga an cika, an rufe ƙofa, an tampon, an sa kashe, an yi komai da komai. Sai dai mu riƙa haka, ba wanda zai kawo sabon abu, baka rage komai, baka kara wani abu. Wai she suke to Mu muna ce muku akwai wani hibir, wani yaro Bayahude, akwai wani Bayahude, wai shi ke koya ma Annabi Qur'anin nan. Ba gan yau ya kawo hukunci, wani lokaci shi ya zo ya shafe wannan hukunci, ya kawo sabon hukunci. Wai wani ke koya mishi. Sai suke innama anta muftar, kai Annabi, kai mai kirkiro karya ne. Subhanallah. Wai kai magana yau, a waye gari wata rana kuma shi ka kawo wata aya daban da ke shafe hukunci na farko. Sai suke innama anta muftar. Shine Allah ke bal aktsaruhum la ya'lamun. Masu wayannan maganganun nan yawanci su ba san komai ba ne. Ba san yadda Allah subhanahu wataala ke al'amuran shi ba. Shi yasa, subhanallah, akwai wasu hukuncin da suka zo farkon addini, inda suna nan yau da mun samu damuwa sosai. Shi Allah ya sace wannan hukunce-hukunce, shi ya kawo muna hukunce masu sauki. Yasa cikin nasikh wal mansukh, farko akwai naskhul Qur'an bil Qur'an. Qur'ani zo ya share hukuncin Qur'ani, aya ta zo ta shafe hukuncin ayan. Sannan ce naskhul Qur'ani bis sunna. Sannan akwai ayan Alqur'ani na nan, amma sunna na Annabi zo ya share hukuncin wannan ko ya sake hukuncin wannan. Sannan akwai naskhul Qur'an bis sunna. Sannan ga hukunci na sunna, shi Qur'ani zo ya shafe wannan hukunci na sunna. Sannan naskhu sunna bi sunna, sannan a samu sunna ta zo ta share hukuncin sunna. Suna nan haka cikin usulul tafsir. To, wayannan ababan duka Allah yana yi wannan cikin hikiman shi ne da ganin daman Allah. Ainihin hukunci na nawa ne? Ba naka ba ne, ba nashi ba ne. To in ya shafe ya kawo hukunci daban, ai duka nashi ne. Qur'anin nashi ne, sannan hukunce hukunce na Allah ne. Menene laifi Allah ya gan wannan zai muna wuya, ya shafe kawo muna? Wallahi duba zaman takaba shekara guda, mu duba ko wata 4 da kwana 10 nan, ba mata duka suke yin shi ba. Wannan hukunci ma wani lokaci mu yi ma liman magana, mu yi a yi kutuba cikin masallatayya. Akwai mata da yawa da bango suna yi kwana 40 ne su fita, wai su ba su yawa zai kisar da su. Wannan mai shi ya kafirta da wata aya cikin Alkur'ani kenan. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, Allah ke tarabbusu arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Duk mace musulman da ta yi takaba kwana 40 ba ta da takaba kuma tana da laifi, an tambaye ta ranar tashin kiyama. Ita kamar mijin ya rasu ta fita, bata ma takaba ba, inda kwana 40 ta yi bata ma takaba ba sam, ba a kidaya takaba ko na musamman, sannan kuma tana da laifi. Dole ranar da aka ba da sanarwa ga mijinki ya riga ya zama babu tab, ta shiga takaba shi wata 4 da kwana 10. Wannan Allah bai ba Annabi dama ya magana cikin hadisi ba, a Allah da kanshi yayi magana cikin Alkur'ani mai girma, kuma yana cikin Suratul Bakara, ana karanta shi yana wadihan. Wai mu ba mu ya, sai su yi kwana 40 su fita. In dai na saki ne, wannan nawa? Wata ko mu ce haila uku. In dai na saki ne, wannan na mai ana ce mishi idda. Wannan idda wata jini uku. Don muna ce wata 3 wani lokaci yana yawa. Don jini uku ne. Mace ta gan jini uku bata cika wata 3 ba. Ko ba haka ba? Ko Allah subhanahu wataala da zai magana bai ke wata 3 ba, yake salasata quru wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. Aiwa, imma quru haid ko quru ko sarki, gaban da aka fassara. To, yayi mace ta yi ta gani jini uku bai kai wata 3 ba. Tsakanin wata 2 da rabi ta yi ta gan jini uku. Ko ba haka ba? To shi yasa ba lalle ba ne mu ce shi dai wata 3 ba, a shi mu ce dai jini uku ko dai sarki uku. Allah sa mu dace. Amma dai mutuwa ne, wata 4 da kwana 10 tab, ko guda ba a rage ci. In mace ta yi bai kai haka ba, ba ta yi takaba ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Shine Allah subhanahu wataala ke bal aktsaruhum la ya'lamun. Wayannan da yawan da suke maganganun nan, wai Annabi na kirkiro, Annabi ba sani ba ne, inda sun san ba su yi maganan ba. Allah sa mu dace. Shi Allah ya ce kul nazzalahu ruhul qudus. Ba sun ce wai wani Bayahude ke karantar da Annabi Qur'ani ba? Cikin ayan nan ba na ce sun ce Da ya kawo hukunci yau aya, a waye wani lokaci shi annabi ya kawo aya daban da ke share hukunci ayan farko. Shi zuge innama yu'allimuhu bashar, wai mutum ke karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wahayi ne da ke fitowa sama ba. Shine Allah subhanahu wataala shine ya amshi magana zai kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yake kul nazzalahu ruhul qudus, ke musu ruhul qudus shine wa Jibril, wai Jibril ya saukar da alqur'ani. Kuma wurin saukar na shi yake nazzalahu, bai ke anzalahu ba. Nazzalahu abunda aka saukar da shi kadan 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 ana ce mishi nazzala, amma abunda aka saukar da shi gaba da shi ake mai anzala. Kuna fahimta? Don nazzala masdarin shi ne tanzil, anzala kuma masdarin shi ne inzal. Shi yasa mu duba cikin surat Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, me yake? Nazzala alayka al-kitaba bil haqq. Bai ce anzala alayka al-kitaba ba, ko ba haka ba? Wai nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa madha wa anzala taurata wal injil. Ku duba, amma da ya kai taurata wal injil wai wa anzala, don wurin nan taurata an saukar da su gaba ɗaya ne, amma Qur'ani nazzala ne, ya saukar da shi kadan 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 cikin shekara nawa? 10 Madina, Makka, 15 Madina, cikin shekara 25, ko ba haka ba? Eh, 13 sana, 23 shekara ashe 13, 11, 13 Makka, 10 Madina, 10 Makka, cikin shekara 23 ya sauka da Alkur'ani kadan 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 kadan. Shi yasa ce wa nazzala alayka alkitaba bil haqq, amma da yake wurin Taurata da Injila shi yake wa anzala Taurata wal Injil, don wannan an saukar da su gaba ɗaya ne. Amma Qur'ani an saukar da shi munajjaman, ai mufarrakan, aka saukar da Qur'ani sannu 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 sannu. Saboda me yasa? Saboda wayansu ahdas. Akwai wani lokaci she wani abu ya faru sannan Qur'ani ya sauko, akwai wani lokaci she an ce kaza sannan kaza izo. To wayannan ababan nan duka Allah subhanahu wataala ya yi shi don isaukar da Alkur'ani ta hanyar da Allah subhanahu wataala ke buƙata. Allah rufa muna asiri. Aiwa, ikra yake aiwa kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu. Don me yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da haka? Don yuthabbita alladhina amanu, don i tabbatar isa nasuwa cikin zukata waɗanda suka yi imani. Allah ya saukar da Qur'ani haka, bai saukar da shi gaba ɗaya ba, ya saukar da shi sannu sannu. Menene sannu sannu? Don isa nasuwa cikin zukatan da suka yi imani, shi yasa ya saukar da shi sannu sannu. To menene hikima saukar da Qur'ani sannu sannu? Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne bai yi karatu ba, karatu bai je makaranta ba, mutum ne bai san littattafan mutane da ba. Don Allah ke nabiyul ummi, annabi wanda bai karatu ba, bai je ya koyi karatu wani wuri ba, ko ba haka ba? To wannan mutum bai ya ibada amsa da kowane tambayoyin da za yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ya ba da amsa, ko ba haka ba? To lokacin na shi Qur'ani na nan, Qur'ani a zuwa tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, shi Allah ya sauko da aya ya zai ba da amsa. Ko a'a, wani abu zai faru cikin mutane, shi Qur'ani ya zo ya karantar da mutane ke ayi kaza. Ko wani abu zai faru wani wuri, shi Allah ya sauko da Qur'ani ya samu musu jawabi. Ko wani zai wani abu kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a zo a yi tsakanin annabi sallallahu alaihi, shi a zo tsakanin Allah, tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a da sahabai, shi gaba da a zo a isar da sako, Allah ya sauko da Alkur'ani. Alhaji wannan yana perturbe, a sayar da shi har mu kare. To she wannan ya zo isayar da ya zo ya kawo jawabi, tambaya ya zo a ba da amsa.
Wanga ya zo a ba da amsa, wanga ya zo ya ba da amsa, wanga ya zo a ba da amsa. Shi yasa Allah ya saukar da Alkur'ani na kadan kadan. Wayansu an sami an saukar da su Makka, wayansu an zo an saukar da su Madina cikin shekara 23. Wannan lokaci aka saukar da Alkur'ani aka kare. Shi yasa yake kul nazzalahu ruhul qudus, gwada musu Jibril ya sauko da Alkur'ani kadan kadan, min rabbika, daga Ubangijinka, bil haqqi, da gaskiya, li yuthabbita alladhina amanu, don wa'anda tabbatar da wa'anda suka yi imani cikin addini, wa hudan, da shiriya, wa bushra, da bushara, lil muslimin, ga wa'anda suka mikar da kai suka yarda addinin musulunci. Sanadiyar saukar da Alkur'ani sannu sannu kenan. Ku duba, mu ba da kisa na giya ala sabilil misal. Larabawa gabanin addinin musulunci ba al'umman da suke shan giya da tarihi suka sani kamar Larabawa, babu. Shi yasa da Kur'ani ya zo da zai haramtar da giya, bai zo gaba ɗaya haramta giya gaba ɗaya ba. Shi ya bi étape kadan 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 kadan, kamar dai système esclavagiste, kamar a ce bawa, wayan ga bayi ne, wayan ga kaza ne. Qur'ani ya zo ya ce cikin duniya akwai shi, amma da ya zo yana so ya mai da kowa da, bai zo gaba da yake ba système nan ba, ba ce bawa haramun ne a ce ba, a'a, ya kawo ayoyi ne sannu sannu. Kamar aya giya na haramtar da giya, ai farko ke ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Wai farkon ayan da ya zo, ya ku da kuka yi imani, kar ku kusa sallah lokacin da kuka sha giya kuka bugu. Ma'ana mutane in lokacin sallah ya kusa ba su shan giya, suna bari magriba da isha'i ba su shan giya, sai dai bayan isha'i kamace garewa su sha giya su bugu, kamace asuba sun samu kansu, sai su tashi su zo su yi sallah. Suna cikin wannan, wallahi masu hankali ma sun fara cewa, buguwa da sallah, kana sallah baka san abin da kake yi ba. Inda Allah ma ya saukar da aya mai haramta giya mun futa ba, mu futa gaba da bai fi ba. To kun ga ana ce mai istidadul fitri, Allah na shirya na musu shiri kenan. Don akwai babban hukuncin da zai zo, amma shi an bi étape étape étape. Sai suka zo yas'alunaka anil khamri wal maisir wa kul fihima ismun kabir wa manafi'u lin-nas. Ya zo ga su da kansu ke tambaya Annabi, to Annabi, ya hukuncin giyan nan fa, giyan da muke sha muna buguwa muna zagi muna kaza? Shi annabi Allah yake mishi kul fihima ismun kabir, akwai laifi da yawa cikin giya da caca. Wa manafi'u linnas, da amfani ga wa'ansu. Kul fihima ismun kabir, akwai laifi da dama babba ciki, sannan wa manafi'u linnas, kuma abun amfani ne ga wa'ansu. Wa ismuhuma akbar min naf'ihima, haka ne kuma laifin giya ya fi amfanin da ke ciki. Masu hankali tun ba haramta sun bari, sun fara bari. Wai dai an ce wai laifin shi ya fi alherin shi, ta wannan amfani za mu sha shi. Sai suka fara suna bari. Da yawa ba su shan giya, amma in sun sha ba su da laifi, tunda ba haramta ba tukun. Suna nan, suna nan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya gan kama yanzu sun fara, in an saukar da haramcin giya za su karɓi da hannu biyu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayan ƙarshe: innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Sai suka ce intahaina, intahaina, intahaina. Allah yake innamal khamr, hakika giya, wal maisir, da caca, yana cikin lonato, lonato na cikin caca, a gane da kyau, da lonato, wal maisir wal ansab, da bin turarraki da gumakai, wal ansab, wai rijsun, abun datti ne, dauda ne, min amali shaitan, yana daga cikin aikin shaitani. Yake fajtanibu, ku nisance su. Innama yuridu shaitan, in shaitani na so ya sanya al'adawa, kiyayya, wal bagda, shi ma kiyayya nan ne, baka ƙauna mutum, baka so ka gane shi. Yake fil khamr, cikin giya, hanyar giya yake bi, wal maisir, da hanyar caca. Wa yasuddakum an dhikrillah, shay mantar da ku ambatan Allah, shine da sallah, ambatan Allah, wa ani salat, da sallah. Sai Allah yake fa hal antum muntahun, yalla kun bari giyan nan? Sai suka ce mun bari, mun bari. Allah ya haramtar da giya. Shi yasa abun ya zo an tariqat tadarruj, Sannu, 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 sannu. Shi yasa cikin da'awa ma yau muna da usulubin da ake ke usulubin tadarruj. Menene usulubin tadarruj? Ka fara daga kasa zuwa sama. Kar ka fara sama kana sauka kasa, mai shi bai iya. Yanzu mutum ya shiga cikin addini, ya zama tuba, ya shiga cikin addini, kana so yi addini kamar wanda ke Makka da Madina. Ya yi? Bai yi. Mutum ya yi tuba yau yau nga, ka ce mashi, "Hey, yanka wandonka," yau ya yi tuba. Aje gemu, duba, asawaci na aljifunka, in yanki iqamatu sala kana asawaci, asawaci. She ka fara mishi abubuwan da ake kare addini da shi. Ya fara kan abubuwan addini ke kare kanshi, she shi ya fara da wayannan. Aje gemu na da kyau, yanka wando na da kyau, amma kaf ka fara mishi da wannan. Yi yanda za ka yi ka koya mishi alwala, ko ba haka ba? Yi yanda za ka yi ka koya mishi Fatiha mai kyau, don ba wanda yana sallah bai karanta Fatiha yana da sallah? Bai da sallah. Kai ƙoƙari iya Fatiha. In ya iya Fatiha, ka bari iya sura, isan kabli, isan ba'adi. Ka bari gane hukuncin sallan abun ga wankan janaba. Wayannan duka ya kamata ya iya. To za ka fara, yana tafiya kana kara mishi kadan kadan, yana tafiya kana kara mishi kadan. Ai farkon addini ma haka ne. Muna tafiya Allah na kara muna hukunci kadan. Muna tafiya yana kara, muna tafiya yana kara, yana tafiya yana kara, har ya zo ya cika. To shi ma haka ya kamata ka riga shi, bebe ne, kar ka ba shi dosage mai yawa, in ba haka ya kawo mishi ciwo, ya gudu ya bar shi. Ka fara sannu sannu. Ba ku ga shi yasa ko Turawa in za su sa magani yaro ya sha, sai su maida shi sirop su sa dandani ciki ba? Ko ba haka ba? Don yaro in ka ba shi Nivaquine da comprimé bai sha. Don suna so ya sha, mai suka yi? Sai su sa mishi arôme, su aromatiser shi, su sa mishi sikiri ciki. Paracetamol yaro da naka daban ne, don kai kana da ƙarfi ka supporter dwaci, sai a yi naka ba sa komai ciki ka sa shi haka, don kai responsable ne. Ka nuna, ka koshi, ka balaga. Amma yaro kankani, sai me? Sai a sa mishi me? Sai a sa mishi sikiri kadan ciki, yana sha, yana jin dandano, yana taimaka, yana sha. To wanda ya shiga cikin sabo cikin addini, wallahi sai an sa mishi arôme cikin shari'an shi. Sai an sa mishi sikiri kadan kadan. Shi yasa Allah da kanshi da zai kira wayannan yake wal mu'allafat qulubuhum. Bai ce musu mu'minai ba, bai ce musu musulmai ba tukuna, me yake musu? Wal mu'allafat qulubuhum shine wayanda muke namen zukatansu sannu sannu, sannu sannu, sannu sannu, sannu sannu. In ya kama mai ce bai da kuɗi abinci, ka bashi kuɗi abinci, ba damuwa ba ne. In ya kama ya ce bai da takalmi, ka bashi takalmi, ba damuwa ba ne. In ya ce mishi bai da shinkafa ce, ka ba. To lokacin da ya tabbata kan addini, ya fahimci addini, ya ji daɗin addini, ya samu dandano addini, ka bar shi, automatic ya yi tafiya. Haka addini ya fara, haka annabi, duba cikin tadarruj bit tashri', Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya duba Ka'aba. Ya ce, "Aisha, laula anna qaumaki hadithul ahd bil Islam la hadamtu al-Ka'ba wa banaitu ala qawaid Ismail." Wai in ba don mutanenki yanzu suka fara shiga cikin addini ba, wai da na fasa Ka'aba, na sake gina Ka'aba kan foundation da aka yi tun zamanin Ismail, wanda Ismail da Ibrahim suka gina. Amma fa Annabi ya duba kaman ai arna kafirai Makka tun da suna ba Ka'aban girma, Ka'aban na da alfarma wurin su. To a waye gari an shiga addini gaba ɗaya, shi a ce za a fasa Ka'aba, sai suke, a mu ba mu gane da wannan addini ba. Shi Annabi ya bari batun Ka'aba. Yake don me yasa? Don sun shiga addini, sabobin shiga addini. To shi yasa akwai wasu sun shiga sabobi cika, balle musamman ƙasashen da muke ga. In za mu yi addini, sai mun duba fiqhul waqi. Muna buƙatar malamai da masu da'awa suna da fiqhul waqi, su karanta mujtaman da suke ciki, su fahimta mujtaman nan. Akwai wani ya yi karatu Saudiya, ya yi shekara 10, shekara 30 ya yi karatu Saudiya. She ya doki irin yanayin musulunci Saudiya ne ke zai zo ya application nan Dapangu photocopy légalisé. To she ka ga shi da mutane suna da matsala. Don su wayannan can suna cikin marhalatu tamkini ne, nan ga kuma muna cikin marhalatu tabligh, ba marhala guda ba ne. Shi yasa duk wanda ya janibi da'awa, shi ya gane irin ababen nan. Duba, in ka ce ma mutumin Saudiya, ba yanzu suna fita suna yawo ba. In ka ce ma mutumin Saudiya musulmi Da kafiri suna haya gida guda, bai yadda. Ka ce gida guda musulmai na nan ɓangaren ga, arna na nan ɓangaren ga, suna zaman lafiya ba damuwa, ya ce karya ne. Yaya haka? Bai ya gane wannan magana don ba shi kasan shi, don su duka musulmai ne. In wani ba musulmi ba ne ya zo kasansu, yana can ne, bai kusa da musulmai. Yau ka zama ma ka ga musulmi da arne suna zama wuri guda, suna shawara, suna komai. In ba yanzu ba, su ba son haka ba. Za ka ga dangi guda, yaya ne arna ne, sauran nan musulmai. Kaga wayanga musulmai, wayanga ba musulmai, kuma suna cikin gida guda. Har za ka gan gida guda nan ɓangare guda musulmai ne, ɓangare guda ana gida ana dafa cakpa, kuma suna zaman lafiya, ba abun da ke faruwa. To za ka doki irin musulunci nan, za ka zo ka ce za ka tabbaka shi irin ƙasashe mu ga, ya za ku kare lafiya? Bai, don akwai wani hukunci nan ga da ba shi nan. Shi yasa manya-manyan maluman wurin ka kira su telefon ka tambaye su wurin hukunci, ce suke maka diyana, nemi babban malamin garinka ka tambaye shi baka amsa. Shi bai so ya baka amsa don bai san yanayin garinka ba. Kai zai baka amsa da zai kawo muku fitina. Haka ne, ba a tashi kawai don ina da kishin addini magana yadda na ga dama. Ba a tashi gaba ɗaya don ina kaza, a she dai an bi ta hikima. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, ya zo yake wayanda suka zama musulmai suna son Annabi, ha kafurai suna so Annabi. Je ga mutum yake la anta ahabbu ilayya min nafsi wa walidati wa ummi ko wa man fil ardi jami'a. Mutum yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ga malami ya tashi wai don ina gwada gaskiya ne shi yasa ba a so na, to akwai problem cikin gwada gaskiyanka. Imma kai da kanka kake da mushkila, ko yanda kake gwada gaskiya, ko lokacin da kake gwada gaskiya, ko yanayin da kake gwada gaskiya, ko tarikan da kake gwada gaskiya, in ka samu matsala wurin na ba a son ka. Amma duk wanda ya gwada gaskiya kan tafarkin da Allah ya karantar, Annabi ya karanta, to an so shi, tunda baka kai Annabi gwada gaskiya ba, kuma an so Annabi, ko ba haka ba? To shi yasa ka bi tsarin da aka aje na karantar da mutane, na fahimtar da mutane addini. Akwai ababa da dama nan da ana gani ana rufe ido, ana gani ana rufe ido, ba wai kaman ba gani ba ne, amma darajan wannan karahiya bai kai inda zai fidda mai shi cikin musulunci ba, shi yasa ana shiru. Akwai wani abu wani na cikin sallah inda aka yi tamkini cikin addini ba a yi shi, amma bai bata sallah, shi yasa aka yi shiru aka bar shi, ana karantar da mutane kadan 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 kadan. To mu duba musulunci da bangu yau, kamar musulunci gabanin shekara 30 40 ne. An samu sakiya ko ba samu sakiya ba? An samu sakiya sosai. An samu mutane na shiga cikin addini. Ba samu mu yi rigima da wani ba, ba mu yi fada da wani ba, ba mu ci zarafin wani ba, kuma mutane na zuwa suna shiga cikin addini har yau. Hasali ma shigan da su shiga cikin addini musulunci ba shiga wani addini haka, shi musulunci kawai. Shi kuma bi da shi da hikima. Shine Allah yake ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Ya ce da ilimi ne. Ku duba Allah fa. Ai ya kamata yake ud'u ila sabili rabbika bil ilm ba, bil ilmi, ko ba haka ba? A yake ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Yayi kana da ilimi baka da hikima, kana bata batanka yafi gyaran ka yawa. Yayi ya kuma kana nan baka da yawa ilimi, amma Allah ya baka hikima da gyaran da kake mai ilimi da bai ya kawo gyaran cikin al'umma. Shi yasa yake ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Sannan mu gane fa mutane cikin ilmin ijtima, sociology, mutane daban-daban daban-daban suke. In ka zo za ka kira mutum cikin addini, ya kamata ijtima'iyyan ka gane shi tukun, yanayin rayuwa. Kai ka zo kana so ka kira sarki kabila zuwa ga addinin musulunci, sai ka zo kana girman kai wurin shi, kana daga kai don kai ne imam, kai ne kaza. Eh, bai ji magananka. Don shi sarki, kun san sarki na so girma ne, ko ba haka ba? Za ka kira sarki zuwa ga addinin musulunci, ya kamata ka shiga ta wurin, ta hanyar girma. Annabi ne ya koya muna wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta risala zuwa ga Kisra, malikin Rum, ya rubuta leta zuwa ga mutanen Farisa, Kaisar. Menene ke da ya rubuta leta? Shi yasa min Muhammad Rasulullah sheke ila azimin Rum. Kun gani, Me yake ila azimin Rum, ya bashi matsayin shi en tant que chef. Annabi wane ne ya kai annabi sarauta? Ma'aikin Allah wanda Allah ya zaɓe fi kowa duniyan ga. Allah bai taba aiko mutum kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma da annabi ya aika letter zuwa ga sarki, da yake min Muhammad Rasulullah, shi yake ila azimin Rum, shi da ya bashi matsayin shi, son excellence, yana so girma, shi ya bi ta hanyar girma. Mu duba Abu Sufyan da aka zo fatin Makka. Da Abu Sufyan ya samu damuwa ya shiga cikin addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan yana da girma cikin kabilan shi, babban mutum ne. Yana ganin in na bar ka addinin al'adunmu na zo cikin addinin Musulunci, za a mai da ni bayan safu ne, ni ba komai ba, ni ba kowa ba ne, ba a gani na. Da tsoron Abu Sufyan kenan. Da annabi ya hango kama Abu Sufyan yana so girma ne, shi annabi ke man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Shi ba shi girma, yake duk wanda ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan wa a bar shi, ya shiga gidan babban mutum, a bar shi ka a taba shi, yana cikin kwanciyar hankali da lumana. Shi Abu Sufyan yake eh, addini ba ni girman ka tun ban shiga, ashe na shiga na samu girman da ya fi haka. Sanadi Abu Sufyan ya shiga cikin addini kenan. Ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kira mutane. To in mun yi amfani da irin tarika, irin usulubu yadda annabi ya kawo addinin ga, he, da ba wanda zai saura ya zo cikin addini. Amma don ke ka zama babba cikin addini, baka magana da mutum direct, ashe wani ya magana, ni na fi inda zan masa magana, she ka kai wane ne? A'a, mutum a duba matsayin shi, a kira shi. Akwai yaren da za yi ma mutum nan ga kuma bai. To cikin wannan karatu Turawa suka yi, akwai mutane ison radical, ba su sakiya, sakiyansu na da wahala. Akwai mutane kuma sakiyansu na da sauki. Akwai mutane sakiyansu akwai wahala kada, akwai sauki kada. To irin wayannan she ka gane su cikin mujtama. Kai mai da'awa yana cikin, ina son baku wani bayani. Akwai wani abu ana ce ilmin nafsi tijari, ilmin nafsi kliniki, ilmin nafsi iktisadi. To wayannan duka yana buƙata ka gane kadan kadan ciki, za ka yi kai mu'amala da mutane. Turawa suna karantar da wannan ne suna gane. Da ba akwai wayansu mutane portable simple nga in ya samu matuka yana alo yana ji, to ya kama riƙa shi bai sakewa, shi dai ran da ya alo bai shi lokacin da yake buƙata ya sake. To irin wannan mutane suna nan daban. Akwai wani kuma Allah ya sa shi yana so sakiya, portable na da kyau, ba da ya gan wani sabo hannun wani ba, shi ma ya je yar nashi ne, je nemi sabo ya sai. Shi an karanta irin mutane na an gane su. Akwai wa'ansu moto ne in ya hau kwana biyu kwana uku ya fita ran shi, shi je sayar arha, ya je na nema. Ba wani abu ba ne fa, yana cikin mutane ne daban-daban ne, haka ne dirasa ne ijtima'iyya cikin mutane. Akwai wani yana hawan moto, kun zage shi ku gashi yana hawa yana hawa, shi sakiya ba shi ne problem. To irin mutanen gan zaka cire shi kan wani al'ada ka komo da shi wani al'ada, shi ka doki dogon lokaci. Yanda yake samun dogon lokaci sannan ya sake waya ko moton nan, haka zai yana kana buƙatar dogon lokaci kamin ka sake shi. Kanka tama ka zo ka sake shi kun fa yakun, a'a, she ka bi shi da ladabi, she ka bi shi da hikima, ke ka bi shi da kyautatawa, she ka bi shi kana mishi sannu sannu, she ka sake shi ba ma ta inda bai sani ba. Akwai mutum ka sake saboda girma kawai da kake bashi, baka taba bashi ko dala ba, amma saboda girman da kake bashi kawai in kai mishi magana bai ya saba magananka ya bi. Wani na nan ka sake shi saboda wani kyautata wanda kake mishi, wani na nan ka yi ka sake shi amma ya doki lokaci. Haka Allah ya mutane. Shi yasa in ana nema ma society yayi wani abu ya aika cikin kasa, shi ya zo ya karanta kasan tukuna, su wani irin mutane ne tukuna, masu consommateur masu kyau ne ko dai irin conservateur ne. In sun same ku masu conservateur ne, ba su yawan fabriquer abu suna tura muku. Don in ka samu portable guda, kai baka sakewa baka sakewa, in yau irin ku sun yawa cikin society, ai shi usine su daina aiki, usine sun tashi aiki man, wa zai sai portable su? Amma suna samun masu sakiya kullum, masu sakiya kullum, kullum usine na fabriquer ne, kullum suna samun kuɗi, ko ba haka ba? To kai mai da'awa ya kamata kana da irin wannan basira, kana da irin wayannan sani. In baka da su baka yi ka zama cikin mujtama. Kana tama kana gyara ne, shi mutane su taftara kan ba su son ka. In mutum ya riga ya fidda ka cikin zuciyanka, zuciyar shi bai shi maganan ka kuma.
Ko da gaskiya ka gwada shi ya ji shi bakin wani, amma kai bai yarda da shi. Shi yasa muna buƙata mu samu zuciyar mutum kamin mu sa mishi bayanin addini. Allah subhanahu wataala ya samu dage. Shine Allah subhanahu wataala ya ce kul nazzalahu ruhul qudus. Annabi sallallahu alaihi Jibril ya saukar da shi. Na kawo kalmatu nazzala, an saukar da shi gaba ɗaya. Sannan yake min rabbika, daga Ubangiji, bil haqqi, da gaskiya, li yusabbita, don Allah ya tabbatar, alladhina amanu, wanda suka yi imani, sannan kuma i zama mai hudan, shiriya, wa bushra, da albishiri, lil muslimin, ga wanda suka mikar da kai suka bi tafarkin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Nan za mu dasa aya. Abinda muka faɗa muka dace, Allah ba da al'ada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.